Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gatarar ba ta kare ba.
Ba masu kalmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar muku da daren Laraba. Muna 24 ga watan Zulqa'ada, hijirar Baban Kasim daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan Yuni, miladiyar rayuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu a ajandar shugaban kasa, inda a yau inda ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ya jagoranci zama na majalisar tsaro, zaman da ya tattara dukkanin wato maye-mayen jami'an tsaro da ke faɗa a ji kan wato batun da ya shahi wato zaman lahiya a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Mahalarta taron da yana fatan ganin cewa za su tattauna batun da ya shahi wato bullo da dabarun magance matsalar tsaro da wannan kasa take fuskanta. Zaman da ya gudana ne a wannan rana ta Talata a fadar shugaban kasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum. Idan mun je a zauren majalisar dokoki, inda daga nashi waje shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru a yau ina ya ba da dama domin a gana da shi a ofishinsa. Shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru ya gana ne da daraktan zartarwa na wato kwamitin nan da ke kula da yanayi a yankin Sahel, Isifi Burema. Isifi Burema ya gana ne da shugaban majalisar dokoki a fadarsa a yau innan, musamman ma kan batun da ya shahi wato canjin yanayi a wannan kasa ta ta Nijar da ma yankin Sahel, yayin da ya yi farin ciki kan yadda shugaban majalisar dokoki Sani Umar ya tarbe su hannu bibi a fadarsa a yau innan, musamman ma kan batun da ya shahi wato alakar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma wannan kwamiti na wato kula da yanayi a yankin Sahel. Nan gaba a cikin shirin za mu zo da wani taro na manema labarai da hukumar da ke kula da jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa wato KOHO ta gudanar a yau innan kan batun da ya shahi wato ci gaba da jigilar mahajjata da a hali yanzu ake yi domin zuwa da su ƙasa mai tsarki. Amma kahin nan bari mu je jihar Dosso, inda a yau ina ne aka soma gudanar da zana jarrabawar ɗalibai na firamare da ke neman takardar shiga sakandare, wato takardar brevet ko kuma BEPC. A bandai ɗalibai kimanin 140,667 ne za su zana ita wannan jarrabawar a faɗin wannan ƙasa ta ta Nijar, maza da mata. A hukumance a bana birnin Gaure na jihar Dosso ne aka ƙaddamar da buɗe wannan jarrabawar. Ministan ilimi Profesa Ibrahim Natatu shine ya jagoranci buɗe wannan jarrabawar zuwa ga ɗalibai. Akwai dai hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa wato HALCIA da ta tsaya tsab domin ganin cewa ta dakatar da dukkanin wani algush ko kuma kwarmata ma juna wato bayanai kan ita wannan jarrabawar ta brevet ta bana. Ta bayyana dukkanin wanda ta kama za ta hukunta shi daidai da laihinsa. Minista Natatu ya yi kira zuwa ga wayannan ɗaliban da su mai da hankalinsu domin sanin abin da ya kawo su domin gudanar da ita wannan jarrabawar, don ganin cewa sun kawo sakamako mai inganci a wannan jarrabawar ta bana ta shekara ta 2023.
Abin da ya shafi jihar Dosso, ministan tarbiyya Profesa Ibrahim Natatu, tare da halartar gwamnan jihar Dosso Albashir Abubakar, ya kaddamar da a hukumce fara jarabawa na wannan neman diploma ɗin. Susu guda 18,747 ne wanda aka alkasa a cikin wurin jarabawa guda 48 a cikin wannan jiha tamu ta Doso.
Bana dai kun san shekara an yi ta alamun lahiya, babu tashin hankali. Wannan zan yi magana don in kai sahihiyar godiya ta a gurin mushina, a gurin 'yan lakwal, a gurin 'yan sandika, a gurin parents d'élèves da suka gama ƙarhi aka hasa cece kuce a cikin lakwal. An yi lakwal fi sabilillahi. Muna tamani kuma su sakamako zai yi kyau. Ban karewa maganganun da zan yi, ban mai da gaisuwa ba akan aikin da gwamnati ya sa duk abin da ya kamata ya sa don a yi wannan session kin a cikin kwanciyar hankali, a cikin rayuwa mai kyau. Kun san gwamnatin ƙasa, à travers le programme de Renaissance Act 3, an yi education programme na ɗaya. To ya kamata duk abin da za a yi a cikin education, duka kowace institution ta zo ta shiga ciki a yi da shi.
Bayan ya yi musu galgadi mai ƙarfi, Minista Ibrahim Natatu ya yi ma illahirin masu jarabawa na wannan Ƙasa tamu fatan Allah ba mai rabo sa'a.
Kamar dai sauran jihohi na wannan ƙasa ta ta Nijar, nan ma jihar Yamai a yau ina an kaddamar da wato buɗe wannan jarrabawar zuwa ga ɗalibai, jarrabawar Brevet. Gwamnan jihar birnin Yamai Udu Ambuka ne tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, musamman ma masu ruwa da tsaki kan sha'anin ilimi. Gwamna Udu Ambuka ya yi fata zuwa ga wayannan ɗaliban da su mai da hankali domin sanin abin da ya kawo su yayin ita wannan jarrabawar, kuma an buɗe ta ne a nan COG Vincent ta Kwara Kano da ke nan babban birnin Yamai. Nana Zainabu Ahmadu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A fuskar birnin Yamai an kaddamar da jarrabawar ta Brevet na shekarar bana 2023 a makarantar CEG Vincent da ke unguwar Koira Kano, inda gwamnan birnin Yamai ne ya kaddamar da soma wannan jarrabawar. A jimilce, ɗaliban da suka je wannan jarrabawar su 35,728, daga ciki kashi 56 cikin 100 ɗiya mata ne, wa'anda kuma aka rarraba su a cibiyoyin jarrabawa 78 a nan birnin Yaman. Domin yin jarrabawar nan cikin adalci da gaskiya, an dama a cikin tsarin na wannan jarraba da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa HALCIA domin ta bi lamuran sau da ƙafa.
Ɗalibai sun tsaya, uwaye sun tsaya, kowa ya kama, balle ta hukuma da ke ba da kayan aiki. Komi an ba da shi. Kenan a nan mun tabbatar da cewa da insha Allah za a samu sakamako mai haske. Amma cikakken sakamako bisa ga shi tahiyar tasu ta rayuwarsu. Mun ce shi wannan abun yau muna ganin yau ya zan tarihi gare mu. Mun sa wani lokaci sai a ce katako ƙarami ko babba. To yau ya zan tarihi. Kowa kenan ta kanshi kai da kanshi, shi samu sakamako na kirki da kanshi. To irin wannan shi zai sa ƙasar mu ta ci gaba.
A cewar gwamnan jihar na birnin Yamai, a shekarar bana babu zancen magudi ko leƙe-leƙen masu ana tirishe.
To sai mu ce wannan yau abin farin ciki ne, abin alfahari ne. Ɗan shugabannin ƙasar ga a soma da Mohamed Bazoum. Koko da ya jama shi ne na a kawo gyaran huska ga lakwal yanzu za ta kyau. Balle ɗiya mace a samu a tsaida ta, a ba ta karatu kuma a tsaida ta ta kama lakwal. Don kun ga kamar mazamni da aka ce internat nawa nawa ana na ana kan su na 'ya'ya mata. Tunda ita ɗiya mace in dai ta samu horo, iyali sun samu horo, ƙasa ta samu horo. Kenan wannan sakamakon ya nuna ana cewa da wannan siyasar ta ba da horo wajen ɗiya mace tana nan ga karɓuwa.
Daga cikin tsarin shugaban ƙasa na bunƙasa ilimi, musamman ma ilimin ɗiya mata, yana fatan a yi adalci da haske a sakamakon jarrabawar na shekarar bana. Yayin da da sanyin safiyar yau ne ɗaliban suka ɗunguma a daidai lokaci ba tare da samun wata mushkila ba, kuma an fara da harshen Faransanci.
Har yanzu dai kan batun da shahi wato jarrabawa, inda a yau ina ne aka soma gudanar da jarrabawa ta ɗalibai da suka yi karatu a makarantun nan kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma raya al'adu da ofishin ministan raya al'adu da yawon buɗe ido ya shirya. Ɗalibai kimanin 181 ne za su gabatar da ita wannan jarrabawar a faɗin wannan ƙasa ta ta Nijar. A hukumance a nan babban birnin Yamai ne dai aka kaddamar da ita wannan jarrabawar. Ministan da ke kula da wato raya al'adu da yawon buɗe ido Mohammed Hamid shine ya kaddamar da ita wannan jarrabawar. Nana Zainabu Ahmadu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ƙarhe 8 daidai da ministan raya al'adu, yawon buɗe ido da ayyukan hannu a gaban ɗaliban ya ɓarke jakar da ke ɗauke da darasin neman takardar aikin zane-zane da na al'adu da ake ce ma CAPMAC. A wannan zagaye na shekaru 4 kenan, CAPMAC a jimlice wa'anda suka je wannan jarrabawar su 181 ne da suka fito daga makarantun ba da horon kaɗe-kaɗe da al'adu, su makarantun su guda tara, wa'anda suka kammala karatunsu kuma wanda ke fafutukar neman digirinsu, wa'anda za a gudanar da wannan jarrabawar a cibiyoyin jihohi guda uku da suka hada da jihohin Maraɗi, wacce ke kumshe da ɗaliban da suka fito daga jihar Damagaram da kuma Difa.
Wanda kuma za su jarraba a jihar Agadas. Su kuma akwai ɗaliban da suka fito daga jihar Tawa wanda za su jarraba a nan birnin Yamai. Su kuma ɗaliban sun fito, wasu sun fito daga jihar Dosso da Tillabéri.
Da za su yi jarabtawa bisa informatique na koyon ƙwaƙwalwa aiki na wajen abin ga ordinateur, kuma da kwai wani peinture da za a yi da kuma dessin da mathematics da kwai faranshi, kuma duk da kwai batik yani ake kirkira a yi riguna da abin ga masu kyau. Don kenan duk abin da mutum aikin hannu wanda mutum ko gwamnati bai samu ba ya bashi abinci, za ya hudda kanshi, za ya kirkira wani atelier wanda zai samu abin da za a yi ci. Kenan kowa da kowa ya zo, ba mu da wata babban matsala ga wannan buɗe examen ko an sun ce dangazame. Don ko kenan ga yanan ana yi, jama'a sun zo, yara sun zo, kuma aiki yana tafiya da kyau da kyau.
Ministan Raya Al'adu, Yawon Buɗe Ido da Ayyukan Hannu, Hamid Hamid, ya yi fatan alheri da Allah ya ba da sa'a ga ɗaliban. Ita dai wannan jarraba za a ɗauki tsawon kwanaki 3 ana yi, wanda ake kyautata zaton cewa bi izinillah nan da sati ɗaya sakamakon zai hito. Allah ya ba mai rabo sa'a, amin.
Kamar yadda na bayyana tun farkon shiri, inda a yau ina ne shugaban hukumar jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa ta mutu Nijar wato Koho ya gudanar da wani taron manema labarai, wanda a cikin taron ya bayyana dukkanin yadda ake ci gaba da jigilar mahajjata na wannan ƙasa domin zuwa ƙasa mai tsarki don sauke farali. Shugaban Koho ya bayyana inda aka kwana kan wato batun da ya shahi wato visa da ake ci gaba da ba mahajjata na wannan ƙasa ta mutu Nijar. Alhaji Abakar Bizo ya halarci wannan zaman, ga ƙarin bayani a cikin rahoton da ya haɗa muna.
A wannan taron manema labarai, shugaban hukumar tsara aikin hajji da umra ta Koho, Alhaji Ibrahim Kaigama, ya yi bayanin inda aka kwana dangance da tsarin aikin hajjin bana, inda ya bayyana cewa hukumar ta Koho ta sabke nauyin da ya rataya a wuyanta na tura kuɗaɗen alhazai ga baki ɗaya domin kula da ɗawainiyarsu a can ƙasar ta Saudiya. To sai dai kash, daga cikin masu ajans ɗin da ke tsara aikin hajji akwai waɗansu da suka ƙi su zuba waɗannan kuɗaɗen, abin da ya haifar da matsala wajen samo biza ta alhazai kimanin 1,399, kamar yadda Malam Musa Muhammad, mashawarcin shugaban hukumar ta Koho, ya yi mana ƙarin bayani.
Abin lura a nan cikin wato aika waɗannan kuɗaɗen, an lura da bayan an yi raskwana a yau cewa wannan adadin na mutum 1,319 kuɗaɗensu ba su riga aka biya su ba a sauran agence zuwa da chef d'agence. Wannan kuma shine yake ba da sharaɗin a samo visa. In ko visa bai samu ba, to haji ba zai samu ba. A dangance da haka, Koho take kira da babban murya ga su chef d'agence ɗin da agence a gaggauta a samo waɗannan kuɗaɗen a sa su kafin ranar 13 ga watan 6, shine wato ƙarshen wa'adi wanda Saudiya ta ɗauka na ba da visa.
Koma bayan wannan matsala dai ta samar da biza ga sauran alhazan, ana iya cewa komi na gudana yadda ake buƙata, inda a halin yanzu kashi 50 cikin 100 na alhazan Nijar sun samu isa a Madina.
Kamar yadda aka sani, a bana dai kamfani guda uku ne suke aikin jigilan nan, waɗanda yake kamar haka. Akwai na farkonsu Ethiopian Airline, ita an ba ta nauyin ɗaukan mahajjata 4,277. A cikin wannan adadin ta riga ta kai 4,167. Sauran abin da ya mata saura na mahajjata 340 za ta cika su nan zuwa 17 ga watan 6 da kwanaki da suka biyo. Ita Max Air an ba ta nauyin tafiyar da maniyyata 5,151. A cikin tahiya da dawowa na kai jigilan maniyyatan guda biyar da Max ta yi, ta kai 2,693.
Sauran maniyyatan nata kuma tana da niyyan tafiyar da su tashi da 17 ga wannan watan zuwa gaba. Saura Flynas, Flynas ita kuma za ta fara jigilanta nan zuwa 19 ga watan 6. Tana da nauyin tafiyar da maniyyata 2,580. Ita ma za ta idasa wannan aikin nata a 22 ga watan 6, 2023.
A can Madina ɗin, mu sanar da ku cewa an samu rasuwa ta alhazanmu kimanin guda uku. Dangance da haka, shugaban hukumar Koho, Alhaji Ibrahim Kaigama, da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da kuma sunan gwamnati yake isar da gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga iyalan waɗanda suka yi wannan rishi.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da kuma rahoton shi ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so yarda zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Hajjana na Zainabu Ahmadu da ta tsara wannan shirin, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu da Bagi nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake sara mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Tele Niger. Assalamu alaikum.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s'abonner domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.